Musamman ma yadda aka maida mu a Keffi, an maida mu kamar zan iya cewa saniyar ware, ana maida mu cewa kawai mu ba ƙauyawa ne, ba ilimi, ko kuma ce ba ƙauyawa ne, ba su waye kan harkokin siyasa ba da sauransu. Da farko sunana Honorable Lawal Yahaya, kansila wanda ya wakilci al'ummar Jigwada Ward a nan ƙaramar hukumar Keffi, jihar Nasarawa. Kuma ni mazaunin Angon Jaba Poly Unity a siyasanci. Na yi makaranta na a nan Baptist Primary School da ke garin Keffi. Na yi secondary school ɗina a Army Barrack Keffi. Sannan kuma yanzu ina jami'a, na karanta mass communication. Muna kusan matakai na ƙarshe kenan da yardar Allah. Wato wannan haɗakar da na ce mu kansilolin jihar Nasarawa wajen kusan sama da 1,000 muke son mu yi, sakamakon alkawarin da gwamnati ta yi mana ne ta kasa cika mana. Wannan lokacin da mu zo kansil, tun da mu zo kansil har mun bar kansil ba furnitures, ba safrans. So da wannan daman din ne ya sa muna ganin kamar cewa gwamnati kullum dai alkawari yau daban, na gobe daban, na kuma jibi daban, kullum ne magana ɗaya. Wato abun takaici ma shine abun da aka mana wannan karon, gwamnati wadda shi gwamna ya ce ya ba da umarnin a biya mu hakkin, da ƙarshe kuma sai muna ji da cewa daga ministry sun ce kuɗin da za su bayar kawai 200,000 ne suka bayar, da za su bayar su ba ruwansu da abin da gwamna ya faɗi, kamar yadda dai labari ya zo mana. So muna ganin kamar tun da gwamnati ta nuna cewa ba za ta yi da mu ba, ko in ce ba da ra'ayin yi da mu, tun da muka shigo a wahalai har mun kuma bari a wahalai, to wanda kawai mu koma inda za a tarbe mu a cikin mutunci da kuma kima da sauransu. So shi yasa mu fara wannan shawarar cewa mu kansilolin jihar Nasarawa mu sama da 1,100 da wani abu, muna nan muna shirin namu na barin jam'iyyar APC insha Allah, sakamakon rashin alkawarin da gwamnati take cika mana a ganin furniture namu da surprise namu. Da duk kansilar da ya bar kansil a wannan time, a wannan lokaci namu, gaskiya daga lokacin in ba mai sana'a ne ko kuma yana da dan wani abun yi ba, in ka duba shi dan watanni 10 da ya wuce nan ba kyan gani, ba shi da kyan gani, dan ya riga ya lalace. So saboda haka muna kira da gwamnati su sani cewa mu kansilolin jihar Nasarawa a shirye muke. So
Gwamnoni sun fito da yawa, ma 'yan takarar gwamnoni a jam'iyyu daban-daban. Akwai wani ɓangare ne da ku kuka ɗauka, ma'ana wani layi da kuka ɗauka wanda za ku mara wa baya, musamman ma a zaɓe mai zuwa?
Alhamdulillahi, ai mun ji daɗin hakan, fitowan gwamnoni da suka fito wajen sama da 20 da sauran wasu jam'iyyu da APC gaba ɗaya. Mun ji daɗin hakan. Hakan ɗin ne ina ganin zai iya sa mu samu gwamnan da wadda a samu gwamna wadda al'umma suke so. Mu fa yanzu kan mage ya riga ya waye, in dai a jihar Nasarawa ne, dan mu matasan yanzu jihar Nasarawa mun riga mun falka ko ba wani irin zaɓen da aka yi shi baya dace da mana yanzu. In gwamnati ma ta zaɓi wadda ba ma so, mu bi wadda muke so, akwai sauran jam'iyyu. So in gwamnati ta zaɓi wadda al'umma ba shi suke so ba, shikenan, mu kuma mu ce wani shi muke so. Kuma ai kama abin da ya faru ne a 2019 election ayi da shi zaɓen mai girma Sanata Ahmed Aliyu Wadada da shi Shehu Tukur. A yan wani gefe al'umma suka ce su ba Shehu Tukur suke so ba, Wadada suke so. Dan ka tsaya ka duba gaskiya a siyasan jihar Nasarawa, in ka duba wani gefen, billahi lazi Wadada wani abu ne. So lokacin da ya riƙe rep nashi zuwa ga yanzu da yana senator nan, gaskiya mu mun ga bambanci, magana na gaskiya. So an zo wajen zaɓe, wajen lokacin da za a gudanar da primary election, ga wadda al'umma suke so, aka ce shi ba shi ake so ba, gwamnati ga wadda take so. Ko ba zan ma ce gwamnati ba, dan ko ita gwamnatin alamu ya nuna kamar lokacin tana bayan shi Wadada ne, tunda an saina da jama'a. Aka yi fin ƙarfi, sannan aka danne shi tumo wata jam'iyya da jama'a suka fusata.
Wai yanzu bai zama sanata ba. To, abin da zai faru 2019 kenan, a 2027 kenan a jihar Nasarawa, dan ya nuna da cewa fitowar wa'annan shine kila al'umma za su iya samu wanda ya cancanta ya zama musu gwamna jihar Nasarawa. Mu kuma a shirye muke, don mu matasan jihar Nasarawa yanzu idon mu ya riga waye ko. Musamman kuma sai abubuwan da ke dan taba mu zuciya, a kamar abin da ya shafi siyasan Keffi Local Government, ya kuma shafi yankin wata yanki a karamar hukumar Keffi, wato shi na ke cewa ward ɗina kenan, Jigwada sai Sabon Gari, Jigwada Sabon Gari. Musamman ma yadda aka maida mu a Keffi, an maida mu kamar zan iya cewa saniyar ware. Ana maida mu cewa kawai mu ba ƙauyawa ne, ba ilimi, ko kuma ce ba ƙauyawa ne, ba su waye kan harkokin siyasa ba da sauransu, wadda mu yanzu muna dai kallon jama'a ne kawai. In Allah ya yarda kuma lokacin da za mu nuna wa cewa, za mu nuna mutane cewa eh, mu mun riga mun farka, mun riga mun san me ke tafiya a siyasance, yana nan zuwa. Abin da ya sa na ce haka kuwa, da zo duk lokacin da aka ce ma siyasa ya gabato, da zuwa bi unguwanni, ko ce unit by unit, a zuwa ta muku ƙaryan cewa in kuka zaɓe mu, don Jigwada Sabon Garin ne kawai wanda take da matsala yanzu a cikin Keffi Local Government. Kusan Keffi Local Government, gwamna ya yi ƙoƙari wannan gaskiya, yanzu ko ina hanya ne wadatacce yadda ake so. Amma musamman ma polling unit ɗina, wallahi na faɗa maka, yanzu an yi ruwa hanyar ma baya bi. Alkawari na yau daban, na gobe daban. Shi ma mai girma shi sanata namu na yanzu, shi ma ya alkawarinsa, mu ma ba mu ije za a iya kaiwa war haka ba ya hanyar ba, amma har yanzu abun bai tabbata ba. So musamman ka koma cikin gari, ka sake kuma dawo bayan gari, a ce maka Jigwada Ward ko Sabon Gari Ward, billahi lazi za ka mai da mu kamar cewa eh, muna wata ward ne wadda take da ƙananan hukumomi, ko ce ƙananan unit unit da suke wasu daji, musamman kamar Karu. Kaga Karu ne dai nan ce a jihar Nasarawa ta fi kowane local government yawan al'umma, ko ce yawan ma mazaɓu da sauransu. Wani za ga akwai mu nan a Keffi muke, amma bayan mun nan gabaki ɗaya Karu ne suke. Amma wani lokaci sai ka fuskanci kamar masu bayan mu sun fi ci roman dimokuraɗiyya, saboda ko su mutane suna yi da su. Dan inda abun da yake burge ni shine kamar Keffi, kamar Karu Local Government, ko wajen fidda ciyaman ko wajen fidda dan majalisar su, a'a, ba ruwansu da abin da ya shafi kai kana ƙauye ko kai kana daji ko kai, ba ruwansu da wannan. In dai kana da capacity kawai, al'umma kuma na yi da kai, za su ɗauko ka zo su saka ka wannan kujera. So amma nan Keffi, musamman ka fito, a ce ka fito nemo wani abu ne, sai ka fara ji wani suna fara raba abun da wani manufa daban, cewa ana ce muku ai dan ƙauye ya zo ya wakilce mu ko no. Siyasa kuma ba ta da wannan. Siyasa ai ra'ayi ne na al'umma, kuma mu muna na shirye da irin masu faɗin wannan maganganu. Lokacin da za mu nuna musu cewa kan mage ya waye, insha Allah yana nan zuwa. Mun kuma ɗauri ɗamara, zaɓe kuma na zuwa. Za muna da amfani da sani, in ba mu da amfani ma da sani. So iya da kakkaci abin da zan iya.
Daga ƙarshe, kana da wani jinjina ne da za ka yi ga ba mamaki wani da yake baka gudunmawa ko kuma tallafa maka wajen ganin cewa harkokinka ya tafi yadda ya kamata?
So alhamdulillahi, gaskiya wanda yake bani gudunmawa da jinjina a harkokin siyasa na shine bani da wani wanda ya shige mai gida Injiniya Zakari Bolaji SK. Wato Injiniya Zakari Bolaji SK mutum ne wadda Allah ya haɗa mu tare da shi, wadda tun farko da shi can ba ɗan siyasa ba ne, amma a ta dalili na yanzu ya koma harkan siyasa. Kuma alhamdulillahi, shi kan kanshi yana gaske a lamarin siyasa, kuma cewa yake mun yanzu ne da yi siyasa. Ba na manta a 2019, a 2023 election da ya wuce can, wallahi wannan bawan Allah ya nemo ni cewa yana so mai harkan tafiyan siyasa na mai girma President wato Bola Ahmed Tinubu kenan, amma shi ba yana ta ɓangaren daughter nashi ne, wato Iyaloja kenan. Na ce mai to ba laifi, insha Allah oga za mu yi tafiya yadda ya kamata, kuma in Allah ya yarda an kai ga nasara, in Allah ya yarda mu mun tabbatar da cewa ba za ka bar mu a baya ba. An kuma yi tafiyan siyasa yadda ya kamata, dan ni Ni dai in dai gidan ita mai girma ita iyar da Bola Ahmed Tinubu ne, ni sananne ne yanzu a wajen, kuma ta dalilin shi ne ni da wannan ma ina alfahari. Ko yadda in na shiga gidan, irin yadda ake respect ɗina, gashi dai ni kansila ne ma kawai a wannan lokaci, amma yadda ake ce min honorable ne, in ka zo za ka ji ma kamar ni sanata ne ko House of Reps ne ko waye, saboda respect da ita ma take ba da kuma respect da ake bani da abin da ya kama tun daga security har zuwa DSS nata. So da wannan a siyasa na dan kamar yadda na ce, shi mai girma dan majalisar karamar Keffi, dan majalisar Keffi, wato Musa Aliyu Skata, da na ce shi mai gidana ita ɓangaren siyasa kenan, wato ta mazaɓuna kenan. Amma asalin mai gidan da kuma ke sponsoring ɗina sama shi ne Injiniya Zakari Bolaji SK.